وفيه العجب، ففيه التراب يساوي الذهب، وفيه أناس تحب السبات وتغفو بجهل ودفن الكتب. رجال تعالت بزعم الفنون تجاهد تبكي لأجل الطرب، شباب يقلد فسق الشعوب، وشوم ونفخ مثال الشنب. ومنهم
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda kuka sani, kuka saba, sunana Suleiman Abdullahi Abu Albani a cikin wannan shiri namu mai albarka na Bakon Albani TV. Yau ma shirin namu ya yi babban kamu. A damu da ni ina tare da malam wanda za mu ji sunan malam daga bakin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
Yanzu lafiya?
Lafiya la.
Masu kallon mu za su ji sunan malam.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sunana Abu Umair Shaibatu Muhammad Umar Albautashi Maulidan, Alkatsinawi iqamatan.
Masha Allah. To Allah ta malam, masu suna, masu kallon mu sun ji sunan malam.
Na'am.
Duk da a cikin faɗin suna malam ya faɗi daga ina yake, amma dai masu kallo za su so su ji daga Hausa, malam mutumin ina ne?
Masha Allah. Ni haifaffen jihar Bauchi ne.
Na'am.
Bauchi kuma local government.
Na'am.
A wani unguwa da ake kira Nufawa, wanda take har ɗan iya.
Na'am.
Masha Allah.
To Allah ta malam, duk da haka dai masu kallo za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin malam.
Na'am.
Bayan mun ji inda aka haifi malam, za mu so mu ji malam a ina da ina malam ya samu halartar karatuttuka.
Masha Allah.
Na'am.
Alhamdulillah, kamar yadda masu sauraro da masu kallo suka ji, ni dai haifaffen jihar Bauchi ne, a kuma cikin Bauchi local government, a unguwa ta Nufawa, a wani gida da ake kira gidan Malam Keta. Shahararren gida ne a jihar Bauchi. Kusan yana daga cikin manya-manyan gidaje waɗanda suke na ilimi.
Masha Allah.
Tun fil azal kuma har yanzu gida ne wanda baya rabo da ɗalibai da almajirai.
Masha Allah.
Alhamdulillah, a nan na tashi, na yi wayo, nan na yi karatun Alkur'ani na kuma haddace.
Masha Allah.
A wajen iyayena, mahaifina da kuma ƙannan shi da yayyunsa na yi karatu na ilimi na addini.
Masha Allah.
Kama daga fannoni na ɓangaren fikihu, tun daga mataki na ƙasa-ƙasa har zuwa abin da ya kai zuwa su muhtasar.
Na'am. Masha Allah.
Sannan a ɓangaren tauhidi ma haka da sauran fannoni na abubuwa. Sannan daga bisani na halarci abin da ya shafi makaranta na firamare a nan cikin jihar Bauchi, wata makaranta da ake kira da suna Form 1.
Na'am. Form 1.
Sannan na kammala ta, sannan na shiga ɓangaren karatu na secondary.
Na'am.
Shi ma na kammala, na kuma yi karatu na ulu wanda ake kira da Haya Islam.
Masha Allah.
Na fara tun daga wata makaranta da ake kira Kulliyatu Hajj Usman Bauchi. Kulliya ce ta Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda daga bisani na koma Ma'ahadi Dirasatul Arabiyya Islamiyya, wanda ake kira da Institute a ɓangaren wato Izala na Gwallaga kenan.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Sannan bayan na kammala, na yi JAMB, na kuma halarci makaranta ta Jami'atu Ahmadu Bello Zaria.
Masha Allah.
A nan na abin da ya shafi digiri na na farko.
Na'am.
Na kuma abin da ya shafi na kammala. A yanzu haka ina abin da ya shafi digiri na na biyu, amma dai ba na abin da ya shafi jami'a ba.
Na'am.
Sannan kuma na halarci karatuttuka da dama.
Na'am.
Dr. Kabir Asgar babban abin da ya shafi malami na ne, ina ji da shi ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Wanda shi ne ma ya mun tashi na kama ka.
Ya shigo da ni wannan abin da ya shafi wuri don a tattauna da ni. A yanzu haka ina da iyali, mata guda da 'ya'ya abin da ya shafi shida. Ina kuma zaune a jihar Katsina. Ina aiki a wata cibiya da ake kira Tsiga Islamic Center. Cibiya ce wadda take mai girma, wanda ta ƙunshi ɓangarori na boko da kuma ɓangaren karatu na addini. Wannan kusan shine a taƙaice.
To, algafata malam, mun gode sosai. Sai dai a bayanan na malam akwai abubuwan da ƙila hala masu kallo za a iya yi musu skipping a ce ba su kama sosai ba. A karatu na jami'a, malam bai faɗa mana fannin abin da malam ya karanta ba.
Fannin da na karanta, na karanci fannin Arabic ne.
Masha Allah.
B.Ed ne.
To, Allah ya sa albarka.
Alhamdulillah.
To, iyaye da aka koyi karatu a hannunsu suna nan da raye ne ko
Alhamdulillah, mahaifina ya rasu, mahaifiyata ma ta rasu.
To, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Na'am.
To, masu kallon mu za su so su ji ko akwai wata 'yar tsarawa, wani ɗan guzuri ko wani ɗan tsokaci ko wani ɗan faɗakarwa da za a yi musu.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Kamar abin da ya kawo ni wannan wato gari, mun zo daura ce ta ilimi a majalisul ilmi na wani babban malaminmu, wato Sheikh Abdulrahman Umar Albagarawa, wanda za a yi, an fara tun jiya, yau ma ana nan ana ci gaba dai yanzu haka.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma za a yi gobe akan ɓangaren fanni na ulumul, wato abin da ya shafi usulul tafsir.
Na'am.
Na wani nuzum da ya yi, Gayatu Taisir fi muqaddamati usul tafsir na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Alhamdulillahi, duba da munasabar da ya abin da ya shafi kawo mu, magana ce ta Alkur'ani mai girma, wanda ita ce jigo, ita ce ginshiki gaba ɗaya. Kusan ita ce shi'ar na dukkan wani abin da ya shafi musulmi, musamman abin da ya shafi Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ta san taken su ma kenan, alkitabu was sunna. Alhamdulillahi, babu shakka babban tsarabar da zan bayar bai wuce iyaye su ƙara abin da ya shafi jajircewa ba. Kamar yadda muke ba da kulawa ta ɓangaren karatun boko, to mu ƙara jajircewa ta ɓangaren addinin abin da ya shafi Islama, musamman yara su taso da abin da ya shafi background na karatun Alkur'ani. Domin duk wanda Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imta shi da karatun Alkur'ani har ya kai ga mataki na hadda, kama an ba shi wani mabuɗi ne na dukkanin abin da ya shafi ilimoma. Ba wai ilimi kawai na addini ba, hatta ilimi na zamani ba zai mai wahala ba.
Sosai.
Mun gani a jami'o'i a lokacin da muke karatu, duk wanda za ka ga su ne abin da ya shafi first class, su ne guraye a abin da ya shafi a ɓangaren wato science da ɓangaren kaza da sauransu. Ka je ɓangaren medicine, ka je ɓangaren abin da ya shafi wato sauran ɓangarori da dama, za ka ga su ne waɗanda suke zakarun gwajin dafi a wannan shashin. Kuma in ka yi bincike za ka ga mahaddata Alkur'ani.
Gaskiya ne wannan.
To lalle babu shakka duk wanda Allah ya mai ni'ima da haddan Alkur'ani, kama an baka key ne ka buɗe dukkanin abin da ya shafi ilmoma.
Gaskiya ne.
Har wani malami yake buga abin da ya shafi misali, ya ce kamar a samu ɗaki ne haka a zuba abin da ya shafi zinare da azurfa da kayan alatu, sai a samu kulli sai a rufe, sai a tai wani dauji a je a jiyar da abin da ya shafi key ɗin, a zo a tara mutane a ce to wannan ɗaki abin da kuke gani ba abin da yake cikinsa illa iyakaci tsaban dukiya ce. Amma key ɗin nan ga wajen da yake, duk mai abin da ya shafi buƙata to ya yi ƙoƙari ya je ya abin da ya shafi ya ɗauko. Mutum ya zage dantse, ya bi dare, ya bi safiya, ya bi yamma, ya haɗu da taka ƙaya, ya haɗu da wannan dabban, ya shiga wannan ruwan, ya shiga wannan kwazabzaban.
Duk wurin neman makullin.
Dan neman wannan abin da ya shafi makulli. Har ya je ya ɗauko abin da ya shafi makullin nan. Ya zo ga shi ga abin da ya shafi wannan ƙofan ɗaki, ga kuma makulli a hannunsa. Sai ya ajiye abin da ya shafi makullin nan ya kwanta bacci. A madadin ya buɗe, ya ɗibi wannan abin da ya shafi arziki, ya ɗibi wannan abin da ya shafi dukiya, sai ya kuma me? Sai ya abin da ya shafi, sai ya ce wai zai huta. To haka wanda Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi Alkur'ani, kada ya tsaya ya yi wasa. An bashi mabuɗi na dukkanin ilmomi, ya ɗauka kawai ya buɗe ya kwankwasa, shi ɗin nan zai samu.
Insha Allah.
To lalle babu shakka Alkur'ani ita ce babban kundi, ita ce babban abin da ya shafi gata na dukkanin abin da ya shafi musulmi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tara alkhairin duniya da abin da ya shafi lahira a cikinsa. Ya ishe mu abin alfahari, ya ishe mu abin me yake da suna, wato ƙara ƙaimi, irin wato kwaɗaitarwa da magabata suke yi, kamar yadda Imamu Shatibi a cikin Shatibiyarsa ya kawo wa'insu abyat a muƙaddima ta abin da ya shafi Shatibiya, yana ke cewa: "Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisa anwarin min at-taji wal hula, wa ma dhannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassala, alayka biha ma ishta fiha munafisan wa bi nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-ula. Jaza Allahu bil khairati anna a'immatan lana naqanu al-Qur'ana azban wa salsala." Lalle babu shakka a cikin wa'innan baituka Imamu Shatibi ya faɗi manya-manyan darajoji da manya-manyan matsayoyi wanda mai Alkur'ani yake samu tun a nan duniya da kuma gobe kiyama.
mai Alkur'ani
Ba ma shi ba, hatta iyayen nasa waɗanda suka zage dantse, suka jajirce ganin wannan ɗan nasu ya karantu, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa musu wani kambi a gobe kiyama.
Su iyayen fa kenan.
Iyayen ma kenan.
To ina kuma shi?
To ina kuma ga abin da ya shafi yaron. Shi sa malam ya ce: "Wa ma dhannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatul mala." Wa'annan su ne abin da ya shafi ahalin Ubangiji Allah. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah yana da wasu iyalai. Sahabbai suka tambaye shi su waye iyalan nan nasa, ya ce: "Ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatuh." Lalle babu shakka ma'abuta Alqur'ani su ne iyalan Ubangiji Allah, su ne kuma tatattun bayi, su ne first class a cikin al'umma. Kamar a ba ma mutum ne assignment a ce je ka samo mana first class cikin al'umma, to idan ya zo ya yi kicibus da waɗanda suke ahlul Qur'ani, to shi kenan. Alhamdulillahi, wannan cibiya ta wannan babban malamin namu marigayi, akan wannan harsashin aka ɗora ta, ɓangaren karatu na abin da ya shafi addini da kuma na abin da ya shafi zamani. Fa ya habbaza, ina ma da iyaye su ɗin nan za su mai da hankali game da sa 'ya'yayensu a ire.
Ko malam yana tattaunawa ne, yana gaya mana falalar mahaddacin Alkur'ani, irin ɗaukaka da karamci da zai samu a lahira da nan duniya, kai ba ma shi kaɗai ba, har iyayen shi.
Babu shakka iyaye abin da ya kamata kenan su mai da hankali a kayi sanya abin da ya shafi 'ya'yayensu a ire-iren irin waɗannan cibiyoyi waɗanda suka haɗa karatu na zamani da kuma karatu na addini, wanda ake yin sa wato kai ka ce abin da ya shafi wato bamba to bamba, daidai da daidai. Idan aka yi haka, kaga za a jefi abin da ya shafi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Yaro da yardan Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala zai fita da abin da ya shafi ɓangaren boko da kuma ɓangare na abin da ya shafi addini, wanda zai rayu da yardan Ubangiji Allah hani'an mari'a.
Insha Allah.
Masha Allah.
To ban sani ba ko malam zai ɗan jawo hankali a taƙaice ga mutane, saboda harkar ilimin nan ba ta yiwuwa kuma sai da ɗan abin yi.
Haka yake.
Kar a zo mutum ya shagaltu, dai ba mutum ya sama wanda zai ɗauki nauyin shi ba ne gaba ɗaya. Wani lokaci daga cikin ƙalubale da ake samu, sai ka ga wani ɗalibin yana da ƙoƙari, amma kuma bai da sana'a yi ko kuma bai da sponsor. To ban sani ba ya malam zai haɗa mana abubuwan.
Na'am. Tabbas shi karatu baya hana abin da ya shafi sana'a. Baya hana abin da ya shafi neman abin da za ka rufa ma kanka abin da ya shafi asiri. Malam Bahaushe ne yake da lalaci, matuƙar abin da ya shafi lalaci. Amma idan mun dubi wa'insu abin da ya shafi yaran, za ka samu ba ma iyayensu ko 'yan uwayensu suke ɗaukan sponsoring ɗinsu ta fiskan karatu ba. A'a, su ya kansu ne za ka ga suna karatun, sannan kuma suna nau'o'i na abin da ya shafi sana'o'insu, wanda baya hana musu abin da ya shafi kasuwanci. Yawa, duk wanda ya san kabila ta Bayaraben mutum ko abin da ya shafi Ibaran mutum, an san su jiddiya ce ta ɓangaren nan guda biyu. Suna karatu sannan kuma suna abin da ya shafi kasuwancinsu. Wannan duk ba zai hana ba. Magabata su ma waɗanda muke karanta abin da ya shafi tarihohinsu, mun gani suna da'awa kuma sannan suna me, suna abin da ya shafi harkokinsu waɗanda suke na sana'o'i, na kasuwanci, na abubuwa da dama. Babban misali ya ishe mu misali, Ga wannan bijimin malami namu, harsashi ga wannan abin da ya shafi wato wannan santa tamu. Yawa malam kowa ya riga da ya san shi, da'i ne, kuma yana da'awa din, kuma yana karatu, sannan kuma yana abubuwa da dama wanda shi ya riga ya an san shi rajul ne muktasab, rajul ne wanda yake mustaqim a tsaye, baya taba zuwa ya je yi maula wajen wani dan siyasa ko wani kaza ko wani abin da ya kama da haka, ya tsaye da kansa. To ire-iren irin wannan su ya kamata su zamanto mana ababen abin da ya shafi koyi a rayuwa, wanda in mun yi haka da yardan Ubangiji Allah, kalma ta gaskiya ba za mu ji shayin faɗinta ba a dukkan yadda ya ta fito, a dukkan yadda kuma ta kama.
To a masu kallon mu da sauraron mu, mun ji gwalagwalan nasihohi daga bakin malam, a inda malam ya kwaɗaitar da iyaye wurin su ga sun zaɓa ma 'ya'yayensu makarantu masu kyau inda za a koya musu addini da rayuwa. Sannan malam ya kira ga ɗalibai da malamai duka wurin ana ƙoƙarin neman ilimin nan, kuma ya zama akwai wata sana'a a gefe guda wadda za a riƙe a rayu da ita, a rufa makai asiri. Wannan zai sa in kai malami ne, da'awarka ba wani ba zai sa maka ita a jihunka ba. Za ka faɗi dukkan abin da kake so wanda ka yi imani shine gaskiya. Sannan daga ƙarshe malam ya yi mana nasihohi masu ɗumbin yawa. A nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da malam. Muke ma malam addu'a, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya ƙara mana imani ga baki ɗayan mu. Muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.